أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau a 16 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1440, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 7 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 174 a tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga ci gaba da ayar da muke magana a kanta, akwai mahaifin yan uwa Malam Murtala Kabara da kuma Malam Abubakar Fathul Bari, ɗaya daga cikin ladanan wannan masallaci. Allah ya masa rasuwa, wato Allah ya mahaifinsu rasuwa a yau ɗin nan. Hakanan a jiya akwai mahaifiyar, ba yau ba ne ko? A jiya akwai mahaifiyar Ali Honda, wanda aka fi sani da Ali Honda, ɗaya daga cikin 'yan agajinmu. Shi ma jiya Allah ya mahaifiyarsa rasuwa. Musa su addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Ubangiji ya musu rahama, ya ji kansu, ya yalwata musu kaburburansu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Abinda suka yi na ayyukan alkhairi Ubangiji ya sa musu a mizani, abinda suka yi na kurakure Ubangiji ya yafe musu, Allah ya haskaka musu, Allah ya alkinta bayansu. Sauran 'yan uwa da suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama. Mu kuma da muke dare, Allah subhanahu wataala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah subhanahu wata'ala ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kada ku auri mata mushrikai har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, kuma lalle Mumina, baiwa mumina tafi ya mushrika ko da ko 'yar ta burge ku. Wala tunkihul mushrikina, kada kuma ku aurar wa mushrikai 'ya'yanku, hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, kuma lalle bawa mumini ya fi ɗa mushriki, walau a'jabakum, ko da ya ba ku sha'awa. Ula'ika yad'una ila an-nar, waɗannan su ne masu kira zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi izni, Allah kuma yana kira ne zuwa ga aljanna da gafara da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi, yana kuma yi wa mutane bayanin ayoyinsa, la'allahum yatadhakkaruna, domin su wa'azantu. Wannan aya mun fara tafsirinta a satin da ya gabata. Mun zo kan gabar da Allah yake cewa wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi izni. Allah yana kira zuwa ga aljanna da gafara da izininsa. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yana kiran bayansa zuwa ga addinin Allah, wanda shine sababin wato riko da shi da aiki da koyarwarsa, wannan shine sababin shiga aljanna. Ita kuma da'awar waɗanda suke mushrikai, waɗanda suka bautsewa Allah subhanahu wata'ala, da'awarsu kullum ita ce kira zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi izni. Saboda haka kaga ashe da wanda yake kira zuwa ga aljanna da wanda yake kira zuwa ga wuta ba za su taɓa zama ɗaya ba. Bawa mumini yayi imani da Allah, saboda haka al'amuransa da yake aikatawa da abin da yake kira zuwa gare shi zai zama abu ne da yake jagoranci zuwa ga aljanna. Mushrika ko mushriki ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar lahira ba, ba su imani da akwai aljanna da wuta ba. Saboda haka ba za su taɓa zama abin da suke kansa ba ko suke kira zuwa gare shi ya zama na wani abu mai kyau ba. Saboda haka ba za su taɓa haɗuwa ba. Wannan dan a ƙara nuna wa mutane, a ƙara nuna musulmi cewa babu yadda za a yi wanda yake musulmi ya auri wacce take mushrika, ko kuma wacce take wato wanda yake mushriki ya auri wacce take musulma. Wannan ba za su tafi tare ba. Wallahu yad'u ila aljannati wal magfirati bi iznihi, bi iznihi ko da ya zamana bi amrihi, wato ta hanyar umarninsa, ko kuma ya kasance bi iznihi ay bi qada'ihi wa taysirihi. Ubangiji shi ya riga ya zartar, shi kuma ne yake sauƙaƙe wa bayansa hanyar da za su bi su samu gidan aljanna. Wa yubayyinu ayatihi linnas, kuma yana yi wa mutane wato bayanin ayoyinsa, wato yana gaya wa mutane ayoyinsa da hukunce-hukuncensa daki-daki yadda za su gane. Wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'azantu, domin su koma ga hanyar Allah. A wannan ayar nassi ce wato ƙarara ta bayyana haramcin musulmi, wato musulmi namiji aure mushrika, wato wacce take ta yarda cewa Allah ba ɗaya bane. Mun yi bayanin kalmar mushrik a Alƙur'ani, yadda al-istilah na Alƙur'ani ya nuna kalmar mushrik tana ana amfani da ita wajen nuna waɗanda suke ganin cewa alloli ba ɗaya bane, wato Allah ba ɗaya bane, suka yarda da cewa akwai alloli da yawa, waɗanda su ake cewa mushrikai. Akwai ahlul kitabi waɗanda su ma sun kafircewa abinda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, sun kafirce Alƙur'ani, to su ɗin ma kafirai ne. Amma duk da haka kalmar mushrikuna in ta zo Alƙur'ani tana nufin waɗancan. Shi yasa Ubangiji yakan haɗa su sai ya kira wasu dukan su kafirai, amma kuma kowanne sai ya ambace shi da adireshinsa da za a fahimce shi. Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, kaga akwai, kaga gaba ɗayan su suna ƙarƙashin inuwa ɗaya, ita ce allazina kafaru, sai kuma aka yi bayanin kowannen su da sunan da yafi dacewa da shi. Shi min ahli alkitabi kafirai ne, amma ahlul kitabi, waɗannan kuma kafirai ne mushrikai. Saboda kalmar mushriki tana komawa ne zuwa ga waɗanda suke bautar wasu gumaka ba Allah ba. To ayar ƙarara ta nuna haramcin mutum musulmi namiji ya auri mushrika, kuma hakanan ta nuna ƙarara haramun ne mace musulma ta auri wani mushriki. Kuma akwai hadisin Miswar ibn Makhrama wanda yake ya zo a cikin kissar sulhul Hudaybiyah, lokacin da Allah subhanahu wata'ala Ya saukar da faɗarsa wala tumsiku bi isamil kawafir, kada ku yi riko da igiyar auren mata kafirai. To daga lokacin da wannan aya ta sauka, kafin wannan aya ta sauka akwai wasu daga cikin sahabbai suna auren matan da suke kafirai. To bayan wannan aya ta sauka a cikin suratul mumtahana, sai ya zamana sahabban da suke auren wasu wanda ba musulmi ba, mushrikai, sai suka riƙa sakin su. Kamar sayyidina Umar ya saki mata biyu wanda da yana auren su, ya sake su. Muawiya ibn Abi Sufyan lokacin bai musulunta ba ya aure ɗaya daga cikin su. Sannan Safwan ibn Umayya shi ma ya aure ɗaya daga cikin su. Ayar ba ta yi maganar musulmi ya auri wacce take ba kitabiya ba. Ayar ba ta yi maganar wannan ayar ba ta yi wannan maganar ba. Kamar yadda ayar ba ta yi maganar ba kitabe, wato wanda yake ba Yahudi ko ba Nasare ya auri musulma ba. Ayar ba ta taɓo wannan ba, saboda kalmar lafazin mushrik laqab ne la mafhuma lahu, baya da mafhumi. Saboda ayar ba ta yi magana akan wannan ba. Amma Allah subhanahu wata'ala ya yi wa musulmi namiji izini ya auri ba kitabiya. Allah subhanahu wata'ala ya masa izini, wal muhsanati minal mu'minat wal muhsanati minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihina wala muttakhidhi akhdan. Haka Ubangiji ya yarje wa namiji musulmi ya auri wacce take ba yahudiya ko wacce take ba nasariya. Wannan shine maganar da yawa daga cikin malamai, jumhurul ulama suna cewa ya halatta musulmi ya auri ba kitabiya, amma bai halatta ya auri mushrika ba, bai halatta ya auri majusiya ba, ba majusiya wacce take bautar rana. Wannan shine ra'ayin al'a'immatul arba'a gaba ɗaya, duka mazhabobi guda huɗu, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Imam Ahmad, dukkaninsu wannan shine ra'ayinsu cewa mace a namiji yana iya auren ba kitabiya, amma musulma ba za ta iya auren ba kitabi ba. A nassin Alkur'ani kuma shi ya yi togaciya ya nuna cewa namiji musulmi yana iya auren ba kitabiya, duk daga waccan ayar su kuma su ayar suratul ma'ida da ita kuma ta zo ta yi togaciya cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin. Wani ayar karara tana nuna cewa ya halatta musulmi namiji ko musulmi maza su auri alkitabiyat, waɗanda suke bin addinin Yahudu ko kuma addinin Nasara. A nan Allah subhanahu wata'ala ya halatta auren almuhsanati ne cikinsu, wato ba kowace ba Yahudiya ba kowace ba kitabiya ba. Ce wal muhsanati min almu'minat wal muhsanati min alladhina utul kitab min qablikum. Al muhsanat su ne al'afifat, kamammu daga cikinsu, waɗanda ba a san su da fitsara ba, wanda suke da kamun kai irin wanda aka san ake tsammanin a gan shi tare da ya mace. Amma wacce take fitsararriya lalatacciya, to wannan bai halatta a aure ta ba. Wanda za ka ga ko da musulmar ce idan ba ta da kamun kai, ai ba a san auren irinta, bare kuma wacce zama ba kitabiya. Wacce zama ba kitabiya kaga ai kaga ta zama zulumatun ba'dha fawqa ba'd, ga ta ba kitabiya kuma ga ta da mummunan ɗabi'a. To saboda haka Allah ya halatta al-muhsanat, kamammu katangagu. To kalmar al-muhsanat a nan ta ƙunshi al-hara'ir wal ima, wato ta ƙunshi 'ya'ya, ta ƙunshi kuma bayin cikin su. Wato zai mutum musulmi zai iya auren 'ya ba kitabiya, zai iya auren baiwa ba kitabiya. Saboda haka wannan ayar ta nuna cewa mata na abin ba kitabiyai ba sa cikin wancan aya, wannan aya da muke karanta wala tankihul mushrikati, ba su shiga ciki ba. Kuma wannan shine abin da jumhurin sahabbai suka tafi akai. To yawancin sahabbai, kusan ma cikin sahabbai ba a samu wani saɓani ba in banda abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Umar, shine kawai aka samu saɓani, amma duk yawancin sahabbai sun tafi akan halaccin yin haka, har ma wasu sun aiwatar. Kamar Sha'abi, Amir ibn Shurahbil Sha'abi yana cewa wani daga cikin mutanen nan shida da Annabi Sayyidina Umar ya kafa a matsayin kwamitin shura, ashabu shura guda shida, ɗaya daga cikin su Ya auri wata Yahudiya. Ba wani ba ne wannan, shine Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya auri Yahudiya. Ce tazawwaja ahadu sitta min ashabi shura yahudiyya. Wannan yana nan cikin Sunan Sa'id ibn Mansur da kyakkyawar salsala sahihiya. Jabir ibn Abdullah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye shi game da musulmi ya auri Yahudiya ko banasariya. Aka yi masa tambaya, sai ya ce tazawwajna hunna zaman al-fath bil Kufa ma'a Sa'ad ibn Abi Waqqas. Mun taɓa auren su lokacin da muka ci Kufa da yaƙi, lokacin da aka buɗe Kufa tare da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wa nahnu la nakadu najidu al-muslimati kathiran. Yace a lokacin babu musulmi, tunda gari ne wanda yanzu musulunci ya shigo, haka su kuma sun shigo a matsayin mayaka waɗanda watakila ba a san sanda ma za su koma Madina ba. To ganin za su iya zama haka ba tare da aure ba, sai suka aure wato abin nan, suka aure Ahlul kitabi saboda ba su samu mata musulmi ba. Ya ce falamma raja'na tallaqnahunna, da za mu koma Madina muka ce to kowa ta zo ta karɓi takardar sakinta, don muka sake su. Wa qala, ya ce la yarisna musliman wa la yarithunahunna. Musulmi ba za su gaji wani musulmi ba, wani musulmi kuma ba zai gaje su ba, tunda babu gado tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Saboda haka sai suka sake su. Saboda haka Jabir yake cewa wa nisa'uhum lana hillun wa nisa'una haramun alaihim. Matan su halal ne mu aura, amma mu matan mu haramun ne su aura. Wannan yana cikin littafin Al'um na Imam Shafi'i da kuma As-Sunan Kubra na Baihaqi da kyakkyawar salsala. Kaga wanda ya nuna cewa sahabbai sun yi wannan kamar yadda Jabir yake faɗa. Akwai ruwayar Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama yake cewa Huzaifa ibn al-Yaman ya auri wata Yahudiya, sai labari ya zo kunnen Sayyidina Umar yana khalifa. Sayyidina Umar sai ya rubuta masa cewa talliqha, ka sake ta. Sai Huzaifa to Sayyidina Umar yana tambayar Salima, a haramun hiya? Dan me zaka ce in sake ta? Haramun ne in aure ta? Sayyidina Umar sai ya rubuta masa cewa la, ba haramun ba ne, walakinni khiftu an ta'atau al-mumisati minhunna. Sai da ni abin da nake gudu ku je ku jajibo karuwan cikin su. Wato tunda Allah cewa yi wal muhsanati, to gudun jajibe jajibanku wata ta yi muku lamba lamba ku ɗauka mutumiyar kirki ce ku je ku aure ta, alhalin abinan karuwa ce. Ci to wannan nake gudu. Kuma a kasancewar sahabbai a mawdi'ul qudwa ne, kowa ya ga abin da suke yi zai kwaikwaye su. To idan aka ga kamar irin Huzaifa ya auri wata, aka san kuma wani mutum wata watsatsiya ce, shi ba lalle ya sani ba, aka san wata watsatsiya ce, to wasu za su iya cewa ai kai ba wani ma sai an tantance kawai in ta yi maka aura, ai Huzaifa ma yayi. To shi yasa Sayyidina Umar ya gaya masa cewa ba wai ina cewa haramun ba ne, amma gudu nake yi ku je ku jajibo waɗanda suke masu zaman banza daga cikinsu. Hakanan an ruwaito cewa Sayyidina Uthman, duk da cewa akwai rauni a cikin salsalar ruwayar, cewa Sayyidina Uthman ya auri wata banasariya wacce ake ce mata Ibnatul Farafisa Alkalbiya, ya yi wa matansa kishiya da ita, amma kuma ita da ƙarshe ta musulunta, da ƙarshe ta musulunta a hannunsa. Hakanan a Sunan al-Baihaqi al-Kubra, Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu yana cewa Talha ibn Zubair ya auri wata Yahudiya. So haka zaka ga cewa manya-manya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi irin wannan. Kaga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Talha ibn Zubair, Talha ibn Ubaidillah, afwan, Talha ibn Ubaidillah, su Hudhaifa ibn al-Yaman, Usman ibn Affan da sauransu. To wannan ayar cikin Suratul Ma'ida ta nuna halaccin wannan karara. To sai batun bakitabe wanda yake abin nan, wanda yake ba Yahude ne ko ba Nasare ne, wato Kirista, Ya auri musulma. To shi wannan ya halatta ko bai halatta ba? Tunda mun ji aya ta yi maganar mushriki, wannan da mazansu da matansu haramun ne, babu aure tsakanin mushrikai da musulmi, mazansu da matansu. Amma su kuma ahlul kitabi an halatta auren matansu, ba a halatta auren mazansu ba. To mazansu ina bayanin mazansu? Tunda Allah ya yi maganar matansu amma bai ce a auri mazansu ba, bai ce a auri mazansu ba. Ko dai kasancewar da a ce mazan nasu sun halatta, da yadda aka yi bayanin auren matansu, to da sai a ce mazansu ma suna iya auren musulmai mata, to amma sai ba a faɗa ba. Sannan kuma ana da ijma'i na malamai na al'umma duka, tun daga kan sahabbai ba a san wani wanda ya taɓa, babu wani malamin musulunci da ya taɓa saɓawa. Ijma'i ne na cewa baya halatta ba kitabe ya auri musulma. Wannan ijma'i ne. Ijma'i karan kansa hujja ce a musulunci. Idan har al'umma ta musulmi malamansu suka yi ittifaki akan wani ra'ayi, suka faɗi wani hukunci, to ko da baka san wani nassi na alkur'ani ko sunna da yake goyon bayan wannan ba, wannan ijma'in kansa hujja ce. Kauce ma wannan jefa kai ne cikin haɗari. La man yushaqqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah subhanahu wataala ce wanda duk ya saba wa manzo, wa man yushaqqir rasula, bayan shari'a ta bayyana gare shi, kuma ya bi hanyar da ba ta muminai ba, wato abinda muminai suka tafi a kansa shi ya bauɗe yayi wani guri daban, kaga saba wa ijma'in su kenan. Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, wato za mu ɗora masa abin da ya ga zai iya ɗauka na azaba na fushin Allah. Wa nuslihi jahannam, kuma mu jefa shi wutar jahannama mu ƙona shi da ita. Wa sa'at masira, wannan makoma ta yi muni matuƙa. Saboda kaga Ubangiji subhanahu wataala a wannan ayar ya tabbatar da cewa bin abin da malamai wato aka yi ijma'i a kansa wajibi ne, kauce masa haɗari ne da zai jawo mutum fushin Allah, ya ja masa azabar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tajtami ummati ala dalala, al'ummata ba za su taɓa haɗuwa akan ɓata ba. Wato inda za su haɗu su yi ijma'i akan abu to shiriya ne. Akwai athar na Abdullahi dan Mas'ud sahih, yana cikin Mustadrak al-Hakim, ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasan, wa ma ra'ahu al-muslimuna qabihan fa huwa inda Allah qabih. Duk abinda musulmi suka haɗu, abinda musulmi suka yi ijma'i suka haɗu suka gani cewa mai kyau ne, to har gurin Allah mai kyau ne. In kuma suka haɗu akan baya da kyau, to har gurin Allah baya da kyau. Saboda wannan duk dalilai ne wanda suke nuna tabbacin wato ƙarfin ijma'i matuƙar an samu wannan. Game da matsalar wanda ba musulmi ba, wato ahlul kitabi ya auri wanda take musulma, ijma'i ne na al'umma. Duk malamai na farko, malaman sahabbai, malaman tabi'ai da waɗanda suka biyo baya daga cikin limaman shari'a, babu wanda ya saba a cikin wannan matsala. Babu wanda ya halatta wa wacce take musulma ta yi auri wanda yake ba musulmi ba, ba kitabi. Kusan ma abinda ma aka samu na saɓani shine Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i shi yana ganin wanda zai zama Kirista daga cikin mutanen da ba Banu Isra'ila ba, wato shi ba cikin Banu Isra'il, Banu Isra'ila san kabila ce, wanda ba daga cikin Banu Isra'il sai ya karɓi Kiristanci ko ya zama Bayahude, to shi yana ganin ba za a ci yankan shi ko macen cikinsu ma ba za a aura ba. Wato kamar irin namu na nan kenan. Kaga ai mu namu na nan ba Banu Isra'ilan bane ko? Saboda ka shi Imamu Shafi'i yana ganin cewa wanda yake Banu Isra'ila ne za a ci yankansa a auri matansa, wanda kuma ba Banu Isra'ilan bane yake cewa lam tunkah nisa'uhum wa lam tuhilla dhabihatuhum, matansu ba za su zama halal a aura ba, sannan kuma yankansu ba zai zama halal ba. To wannan kauli ne da aka ruwaito shi daga Ali ibn Abi Talib da wasu daga cikin magabata. Ali ibn Abi Talib yana cewa la tu'kal dhaba'ihu nasara al-arab fa innahum la yatamassakuna min an-nasraniyyati illa bi shurbi al-khamr.
Yake cewa ba za a ci yankan nasarar Larabawa ba, saboda ba abin da suka riƙe cikin nasaraniyancin sai shan giya kawai. Sun kawai sun zama nasara ne don kawai sha giya. Ce to saboda haka ba za a auri abin nan ɗinsu ba. Wannan yana cikin Musannaf Abdulrazak da kyakkyawan salsala, Sayyidina Ali ya faɗi haka. To amma wannan maganar ba wani dalili a Alƙur'ani ko sunna marfu'iya da take goyon bayansa. A maganar Ali radiyallahu ta'ala anhu, maganar sahabbai da dama ta ci karo da tashi. Maganar sahabbai, wasu daga cikin sahabbai ya ci karo da nashi, saboda haka maganarsa shi kaɗai ba ta zama hujja akan ta sauran ba. Abdullahi dan Abbas yana cewa kulu zaba'iha bani Taghlib wa tazawwaju nisa'ahum fa inna Allah ta'ala yaqulu ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd falau lam yakunu minhum illa bil walayati lakanu minhum. Abdullahi dan Abbas yake cewa ku ci yankan Banu Taglib. Banu Taglib kabila ce ta Larabawa, amma sun shiga addinin Kiristanci, sun shiga addinin Nasara. Larabawa ne amma kuma sun shiga addinin Nasara. To shine Abdullahi dan Abbas yake cewa ku ci yankansu kuma ku auri matansu. Kaga ya ci karo da maganar Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Yace saboda Allah subhanahu wataala yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙe Yahudu da Nasara masoya, majibinta al'amura, sashin su majibincin sashi ne. Sai yake cewa to ko da a ce ba abin da ya haɗa su sai jibintar juna, wannan ma ya isa ya sa daga cikin su. Ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. To tunda har an samu tawalli, ya karɓi addinin su ma gaba ɗaya, to dan me ba zai zama daga cikin su ba? Wannan shine abin da Abdullahi dan Abbas yake cewa tunda har sun karɓi addinin Nasara, sun zama daga cikin su. Allah ce fa innahu minhum, saboda haka suna daga cikin su. Wani daga cikin gwamnonin Sayyidina Umar ya rubuta wa Sayyidina Umar takarda, yake cewa a inda muke, yake gaya masa, yace a inda muke akwai wasu mutane ana kiran su Samira, suna karanta Attaura sannan kuma suna hutun Asabar. Kusan hutun Asabar hutu ne da ya keɓanci mabiya addinin Yahudanci, addinin Annabi Musa alaihi salam. So ka suna karanta Attaura sannan kuma suna hutun Asabar, amma kuma abin mamaki ba su yi imani akwai ranar kiyama ba. Ya kake gani ya amiral mu'minin, ma ciyan kansu? Ma ciyan kansu? Sai na Umar sai ya rubuta masa cewa innahum ta'ifatun min ahlil kitab, su ma wata ƙungiya ce daga Ahlul kitabi, saboda haka za ku ciyan kansu. Kaga musu mutane ne waɗanda ba Banu Isra'il ba ne, don Banu Isra'il sun imani da ba'as. Wata ƙabila ce can daban, ana ce da su Samira, suna karanta Attaura, suna hutun Asabar, amma kuma su ba su yadda akwai alƙiyama ba. To waccan imani da Attaura da suka yi da ɗaukan wasu hukunce-hukunce na Attaura, shi yasa Sayyidina Umar sai ilhaƙin su da ahlul kitab. Da haka ya nuna masa cewa su ma suna cikin ahlul kitab, ma'ana za ku iya cinye kansu. Ashe kaga ba sai lalle sun kasance Banu Isra'ila ɗin ba. Saboda haka ko wane irin yare ne, ko wace irin kabila ce, matuƙar dai sun rungumi addinin, to su ma sun zama su. Sayyidina Umar da ya hana a aure Yahudiya ko ba abin nan kamar da muka gabatar, ya hana ne saboda gudun kada a je a jajibo waɗanda suke marasa kamun kai daga cikinsu, kuma tarbiyyar al'umma ta lalace. Wasu daga cikin malamai, kamar wasu daga cikin malaman Shafi'iyya waɗanda suke da ra'ayin cewa ba za a auri kitabiyat ba, musamman na yanzu waɗanda ake da su ba ma za a aure su ba. Sun ce saboda su mushrikai ne, domin a Yahudawa sun ce Uzairu ibn Allah, wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah, wa qalat an-nasara Masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, Nasara sun ce Uzairu dan Allah ne, wa Musa Isa ibn al-Masihu dan Allah ne, Isa dan Allah ne. Shi to duk wanda ya ce ma wani dan Allah, kamar ya haɗa Allah da wani ne, yayi shirka.
To kaga sun zama mushrikai, tunda kuma sun zama mushrikai to za su koma su shiga cikin ayat suratul baqara, wala tankihul mushrikati wala tunkihul mushrikina. To akwai waɗanda suka wato lankayo abin, suka murgudo shi, suka shigar da shi ta haka. Don haka suka ce to Allah ya halatta a auri ahlul kitabi amma ba mushrikai ba. Don haka da Allah ya ce wa ta'amukum wa ta'amul ladina utul kitaba hillu lakum wa ta'amukum hillu lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum, ana maganar waɗanda ba mushrikai cikin su ba. Amma waɗanda suka ce Uzairu ibn Allah ko suka ce Masihu ibn Allah, su waɗannan mushrikai ne. Don haka sun shiga cikin ayar suratul baqara, kamar ta shafe wato ta bayyana hukuncin wani ɓangare ne daga cikin waɗannan ahlul kitabi din. To akwai wanda suka faɗi wannan, har ma Abdullahi dan Umar, kusan Abdullahi dan Umar kamar da yake cikin Muwatta ya karkata zuwa ga wannan ra'ayi, kamar yadda muka ce kusan cikin sahabbai shi kadai ne aka samu wanda yake da wannan ra'ayi. Yana cewa la a'lamu shirkan a'zama min an taqula al-mar'atu rabbuha Isa. Ce ban san akwai wata shirka da ta kai mace ta riƙa cewa ubangijinta shine Isa ba. Tunda ko Allah ya haramta aure mushrika, to ban ga wacce ya kamata a haramta auren ta ba irin wadda za ta ce Annabi Isa Allahnta ne. Wannan magana an ruwaito ta daga Abdullahi dan Umar. Cikin sahabbai shi kadai ne wanda ya saba, amma duk jumhurin sahabbai ba wanda ya tafi akan wannan ra'ayi. Haka nan malamai mazahib al-arba'a duka banda Imam Shafi'i wanda shi kuma ba ahlul kitabi gaba ɗaya halatta abin nan ba, babu wanda ya tafi akan wannan ra'ayi. To wannan maslak ɗin kamar da wanda suka ji karatunmu na baya za su gane cewa yana da rauni, saboda idan aka ce mushrikina ko mushrikati to ahlul kitab ba su shiga ba. Akwai sunan da ahlul kitab ake kiransu da shi, amma ba mushrikina ba mushrikati ba. Kuma lokacin da ayat ta sauka ta cewa an halatta wa musulmi ya auri kitabiya, ai a lokacin ma suna cewa Uzairu ibn Allah, suna cewa Al-Masih ibn Allah. Ba wani abu ne daga baya suka kirkire shi, daman can akwai wannan. Allah ba wai ya saukar da ayar kafin wannan lokacin ba ne. Saboda ballantana a ce ayar ta zo ne lokacin da ba sa faɗa, kuma daga ba suka zo suna faɗa sai suka koma cikin ɗaya ayar. A'a, ko san da ayar ta sauka abin da suke faɗa kenan. Alqur'ani kuma ya tabbayyana labarin su yana kafirta su. Qad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, qad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haka Allah ya riga ya kafirta su, ya kuma bayyana wa mu'minai cewa suna faɗar haka kuma sun kafircewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka kaga ashe in ya maganar ahlul kitabi cewa ya halatta matansu, yana nufin duk da wannan aqidar, kamar yadda yankan su ma yana nufin duk da cewa suna da wannan aqidar. Saboda haka kaga ba bai kamata a kawo wannan ba a ce ai daga baya suka zama haka, daman can haka suke. Sannan baya ga wannan, su Yahudawa masu cewa Uzairu ibn Allah a cikin su ƴan kaɗan ne, ƴan kaɗan ne a cikin Yahudu. Shi yasa za ka ga cewa a guri ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya kawo maganar da Alƙur'ani ba inda aka sifanta Yahudawa da cewa suna kiran annabi abin nan, suna kiran Uzairu ɗan Allah, sai a wannan ayar wanda yake nuna cewa wasu ƴan kaɗan ne daga cikinsu suke da wannan aƙidar. Shi yasa ake cewa mabiya wani Finhas shine waɗanda mabiyansa su ne suke faɗar haka, kamar yadda yake Fakhruddin Razi ya kawo a cikin cewa wani da ake kira Finhas ibnu Azura, to mabiyansa su ne masu cewa Uzairu ibn Allah. Shi kuma ya ɗauko shi ne daga maganar Ubaid ibn Umair tabi'i rahimahullahu ta'ala. Saboda haka kaga shi Yahudawa ba dukansu ne suke cewa Uzairu ibn Allah ba, wani ɗan ɓangare ne kaɗan daga cikinsu. Saboda haka ayar tana hana, wato tana halatta wa mutum musulmi ya auri ba Yahudiya ko ya auri ba Nasariya, amma da sharaɗin su kasance ta kasance wato kamammiya ce, ba a santa da fitsara ba. Akwai ruwayar da ake daga Abdullahi daga Umar cewa ya hana har ya sa Wasu da suka auri waɗanda suke bakitabe ya umarce su da su sake su. Wani ruwaya ce bata inganta ba. Akwai ruwaya za'ifiya da take cewa Sayyidina Umar ya raba tsakanin Talha ibn Ubaidillah da wata Yahudiya da ya aura, ya raba Huzaifa ibn al-Yaman da wata Banasariya da ya aura. Har ma suka ce da shi, ya amiral mu'minin, nutalliq wala taghdab, za mu sake su kakkai fushi. Sai yake cewa da su, law jaza talaqukuma la jaza nikahukuma. Da a ce sakin yayi to ai da auren yayi, tunda ai ba a magana saki sai in aure yayi. To amma tunda auren bai yi ba, me ya kama magana saki? Kawai su kama gaban su, ku kama gaban ku. To so wannan ruwaya bata inganta ba. Abinda ya inganta shine abinda muka gabatar a baya na cewa Sayyidina Umar ya Huzaifa ya tambaye shi, a haramun hiya? Yace la. Haramun ne? Ce a'a. Kaga ashe bai haramta auren ba, shi dai kawai abin da ya ji tsoro kada a je garin jajibe jajibe a je a jajibo waɗanda suke marasa kamun kai. Daga cikin malamai akwai wanda ya karhanta, ba haramtawa ba, ya karhanta auren bakitabiya, shine Imam Malik a ruwayar Ibn Habib. A ruwayar Ibn Habib cewa Imam Malik ya karhanta, karhantawa daban, a haramtawa daban. Wato karhantawa irin ya ce ba haka ya dace ba. To kuma galibi waɗanda suke magana karhantawa ɗin sukan ɗauki mawkifin Sayyidina Umar cewa gudun kada a je garin auro su a je a jajibo wa kai tsiya. Sannan kuma bayan ga haka, idan Ubangiji subhanahu wata'ala yana maganar almuhsanati, katangaggu kamammu, to a ina ne za a samu kamammu katangaggu? Musamman in ana maganar irin wannan lokacin da muke ciki, wanda musulmin ma in kana neman katangaggiya kamammiya aiki ne. To kuma bare banasariya kamammiya, kaga abin ai zai wahala sosai, zai wahala sosai. Kuma a yadda muke gani galibi waɗanda suke auren irin waɗannan, ƙarshe in ba a yi sa'a ba 'ya'yan kiristoci suke zama, saboda shi ba ruwansa, ya bar mata komai, yana ce yana harkar gabansa. Don haka lallai za ta ɗebe su ta tafi da su coci. Shi ba lalle ma a sa'a yana zuwa masallacin juma'a bari ya tafi da su. Saboda haka suna coci koyaushe, za su girma a hannunta. Wani lokaci a yi rikici, a samu farraka, a samu rabuwa, ya bar mata 'ya'yan ta tafi da su. Wani lokaci ya mutu ya bar 'ya'yan a hannunta suna ƙanana su taso kiristoci. Duk ana samun wannan. Saboda kaga akwai illoli da yawa. Sannan ko malamai suna maganar cewa in aka ce an buɗe ƙofa, su musulmin ga matan nan a zube kamar jamfa a Jos, suna neman mazaje, ga sunan da yawa. To a ce ku bar musulmi ku tafi kuna auro matan ahlul kitabi, kaga ai babu tunani a nan. To duk wanda yasa wasu daga cikin malamai suke cewa makaruhi ne. Wannan ayar kamar yadda muka ce ta yi magana akan haramcin musulmi ya auri kafira mushrika, ko kuma musulma ta auri kafiri mushriki. To idan ɗaya daga cikin ma'aurata biyu ya musulunta fa, ko ya yi ridda bayan yana musulmi, yaya aurensu zai kasance? Idan mace ta musulunta mijinta yana kafiri, to za a raba tsakaninsu, don bai halatta musulma ta ci gaba da zama a ƙarƙashin kafiri. Allah yana cewa fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillu lahum wa la hum yahilluna lahunna. Idan har kuka tabbatar cewa mu'minai ne, matan da mu'minai ne, to kada ku yadda ku mai da su zuwa ga mazajen su kafirai. La hunna hillu lahum, su matan nan ba su halatta ga waɗannan kafirai ba, wala hum yahilluna lahunna, su kuma waɗannan mazan ba su halatta ga waɗannan matan musulmi ba. Saboda haka wannan aya take nuna cewa baya halatta mace musulma ta zauna a ƙarƙashin wanda yake kafiri. Matuƙar ta musulunta, to musulunci ya raba tsakaninsu. To amma menene tasirin, yaya ita wannan nau'in rabuwar yake, ya kuma tasirin ta yake?
A nan an samu maganganu uku na malamai wajen nau'in kaifiyar ita rabuwar da kuma tasirinta. Akwai waɗanda suke ganin cewa da zarar ta ce la ilaha illallah, ta yi kalmar shahada, ta musulunta, to shi kenan ta zama ba matar shi ba. Ko da bayan ta musulunta da awa ɗaya, awa biyu, shi kuma ya rugo a guje musulunta, to ba matarsa ba ce. Sai dai kuma su sake sasantawa, ya sake biyan sadaki, a ɗaura masa aure. Wannan shine mazhabar Abdullahi dan Abbas da Ata ibn Abi Rabah da almajirinsa Tawus da kuma fuqaha na ahlul Kufa kamar Ahnaf. Ahnaf su suna sa sharaɗi cewa ba za a riga a yanke cewa ba matarsa ba ce sai idan an taya masa musulunci. Lokacin da ta musulunta a ce to a kirawo shi, kira shi a ce to matarka ta musulunta, matarka ta musulunta, za ka shiga musulunci kai ma ko ba za ka shiga ba? To in ya ce ba zai shiga ba, to shikenan lokacin ta zama ba matar shi ba. Wato su suna sa sharaɗin cewa a yi masa tayi na tayin musuluncin kafin a raba su. Wannan shine ikhtiyar Ibn al-Munzir daga cikin Shafi'iyya da kuma Ibn Hazm. Suna ganin matuƙar aka samu musuluntar mace, to ko da ɗan lokacin ba tazara, kawai ta zama ba matar shi ba. Hujjar su shine faɗar Allah, la hunna hillu lahum wa la hum yahilluna lahunna. Suka ce musulunci shi ya kawo rabuwar, to duk abin da yake kawo rabuwa, to da zarar ya faru rabuwar ta faru. Wato babu wani tazara da za a samu ko wani ɗan tsaiko. Da zarar an samu abin shikenan. Kamar shayarwa, mutum ne ya auri mace, sai kawai wata dattijuwa ta shigo gidan sai ta ganta, ita kuma dattijuwan nan ta san ta shayar da shi, tana ganin ta ce wannan ka aura? Eh, to ai ita ma na shayar da ita. Wato kai da ita kun sha nono ɗaya. To a ƙa'idar musulunci ana samun wannan shi kenan ta zama ba mata shi ba. Ba a jiran kuma sai ya yi an zauna an tattauna da shi zai saki ko ba zai saki ba, shi kenan rabuwa ta samu. Ko aka samu hul'i, daga zara aka yi hul'i, wacce aka ce ta biya sadaki ta biya abinda aka ce ta biya, shi kenan ta zama mata shi ba. Ko ya ce wa matarsa na saki ki, shi kenan ta zama mata shi, baya buƙatar wani tazara. To suka ce haka shi ma al-islam yake, da zarar aka samu musulunci shikenan ta zama ba matar shi ba automatically. Abdullahi dan Abbas yana cewa idza aslamat an-nasraniyatu qabla zawjiha bi sa'atin harumat alayhi. Idan nasraniya, wato wata kirista, ta musulunta kafin mijinta da awa ɗaya ko da sa'a ɗaya, ya ce ta haramta gare shi. Wannan yana nan Bukhari ya kawo shi mu'allaq, Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗinsa ya kashi da salsala cikakkiya. A wata ruwaya yana cewa yufarriqu bainahum al-islam, shi musulunci ne zai raba tsakaninsu, li'annahu ya'lu wa la yu'la alaihi, don musulunci shine sama koyaushe, ba a yin sama a kansa, ba a wato ba a rinjayarsa, sai dai shi rinjaye. Haka nan an tambayi Ata ibn Abi Rabah game da wata mace da ta musulunta, sannan mijinta ya musulunta tana cikin idda, matarsa ce? In ake tambayar Ata almajir Abdullahi dan Abbas cewa wannan mata matarsa ce? Sai ce a'a, illa an tasha hiya, illa an tasha hiya bi nikahin jadid wa sadaq, sai dai idan ita ta ga dama ta kuma aurensa da sadaki sabo da daurin aure sabo. Wannan shine ra'ayi na farko daga cikin ra'ayin wasu malamai. Ra'ayi na biyu kuma suka ce a'a, idan ta musulunta to za a ba ta dama ta yi masa idda, za ta yi masa idda. Fa in aslama hiya huwa fi iddatiha fa hiya imra'atu. In ta musulunta, in ya musulunta tana cikin idda bata gama ba, to ta zama matarsa, ta dawo matarsa. In kuma har ya bari ta gama idda, to ta zama ba matarsa ba. Sai kuma idan ita ce ta yarda za ta sake aurensa, ya biya sadaki a sake ɗaura aure. Kun ga bambanci da wancan ra'ayin na farko. Wancan ra'ayin na farko, da zarar aka samu wannan musulunci to sun rabu, ta zama ba matarsa ba, ba ma maganar idda, sai dai in za a sake ta yi istibra'i kawai, sai dai istibra'i, amma ba idda ba. Amma wannan suna ga za ta yi masa idda, A cikin wannan tazarar ta lokacin iddar, in an yi sa'a ya musulunta ba ta gama idda ba, shi kenan sai su je su gaba da zaman aurensu, ba a buƙatar a sake musu wani aure sabo. Amma in ya bari ta gama idda sannan ya musulunta, to shi kenan sai a ce to ka je in kun sasanta ta ga za ta kuma aurenka, shi kenan sai a zo a tara mutane ka bada sadaki a ɗaura muku aure. Wannan shine mazhabar jumhurin malamai: Malik, Shafi'i, Ahmad, Ishaq Ibn Rahuya, Abu Ubaid, Alqasim ibn Sallam, da yawa daga cikin malamai. Wannan shine abin da su suke gani. Wasu daga cikinsu sun yi hujja da hadithin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mayar da yarsa Zainab ga mijinta Abu al-As ibn Rabi bi mahrin jadid wa nikahin jadid. Bayan sun rabu, shi ta tashi ta karɓi musulunci lokacin da aka Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam fi awwalil bi'tha, tunda mahaifinta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ta karɓi musulunci lokacin da aka aiko shi. Shi kuma mijin Abu Rabi bai karɓi musulunci ba sai daga baya, sai can bayan wajen sama da shekara 18 sannan ya karɓi musulunci. To sau aka daga nan aka sake aka mayar masa da ita, amma ruwayar take cewa an mayar masa da ita da sabon aure da sabon sadaki. To amma wannan ruwayar bata inganta ba. Mujahid yana cewa idza aslama fil idda tazawwajaha, idza aslama fil iddati yatazawwajuha. Idan ya musulunta idda, wato a lokacin tana cikin idda, to zai sake aurenta. Ibnu Abdul Barr shi har ijma'i ma ya kawo cewa idan da zarar mace ta gama idda, to ba za ta taɓa zama kuma a matsayin matar wani wanda ba musulmi ba. Ta fita daga zamantowarsa matarsa, kuma in ya musulunta ma to zai same ta ba a matarsa ba, sai dai a sake musu ɗaurin aure idan ta yadda za ta aure shi da sadaki sabo. To ya hikaito ijma'i akan wannan, amma ijma'in nashi ba haka yake ba, ijma'in sa ba haka bane, saboda wasu sun saba kamar Sayyidina Ali, kamar yadda zamu gani a nan gaba. Kauli na uku shine auren su da zarar ta musulunta, shi ba musulunta ba, to auren su za a jingine shi, ta yi idda. Idan ta gama idda, in ya dawo kafin ta gama idda, shikenan matarsa ce. In ta gama idda bai dawo ba, bai musulunta ba, to tana da zaɓi. In ta ga dama ta je ta yi aure, in ta ga dama ta jira shi. In ta ga dama za ta jira shi, to in ya musulunta daga nan, to za a sake ɗaura aure? Ba za a sake ɗaura aure ba. Tsohon aurensu dai shine zai sake tashi ya ci gaba da aiki. An gane ko? Kamar kana da tsohuwar data ce sai ka ƙara, kaga sai ya tashi tsaye kawai shikenan. To wannan musuluncin nashi shikenan ya tada tsohon wancan ajiya da yi. To wannan shine mazhabar Umar Ibn al-Khattab, mazhabar Sayyidina Ali, biyu daga cikin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To babu buƙatar a sake sabon aure. Kuma wannan shine zaɓin Ibn al-Qayyim, kamar da ke cikin Zadul Ma'ad, shine zaɓin Shaukani da wasu daga cikin malamai. Hujjar su shine Abdullahi dan Abbas yana cewa kana idza hajarat imra'atun, idan mace ta yi hijira daga ƙasar kafirai sai ta yi hijira zuwa ƙasar musulmi, to ba za a nemi aurenta ba har sai ta yi haila, ta yi tsarki, ma'ana sai ta yi idda. Idan ta gama idda, to ya halatta a aure ta. Idan mijinta yi hijira kafin ta yi aure, Abdullahi dan Abbas yake cewa ruddat ilaihi, sai a mayar masa ita. Akwai hadisin shi Abdullahi dan Abbas, hadisin ita Zainab yar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da mijinta Abu Rabi ibn al-As, ko Abu al-As ibn Rabi, mijinta Abu al-As ibn Rabi. Abu al-As ibn Rabi ya aure ta tun kafin zuwa musulunci, tun kafin zuwa musulunci suka yi aure. Bayan zuwa musulunci ita ta zama musulma, yar Annabi ce sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma yana nan a kafirinsa, bai zama musulmi ba. Har aka zo aka yi yaƙin Badar, aka yi yaƙin Badar, sai aka kama shi cikin ribatattun yaƙi. Aka kama shi cikin ribatattun yaƙi.
Saboda da aka zo aka ce to za a karɓi fansa, duk wanda yake da abin da zai fanshi kansa ya fanshi kansa, a sake shi koma cikin 'yan uwansa. Shi ya zama ba wanda zai fanshe shi sai ita. Lokacin ita kuma tana Makka, sai ta aiko abin wuyanta, ta aika wa musulmi can, ta aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai cewa gashi a tana fansan mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka masa, ya fito ya ce wa sahabbai to ga wannan daga yarsa ce ta aiko ta fanshi mijinta, in sun ga za su karɓa su karɓa, in sun ga za su karɓa ba su kan mata mijinta, to suna da haƙƙin su ne, wannan ganima su ce. Saboda annabi ba zai karfa karfa ba ya ce ‘'yata ce kawai ku ba mata mijinta. A ce gashi nan, to kaga kuma su ai ba zai yiwu ba kuma su ce a mu sai an biya sai an karɓa. Ita musulma ce ‘'yar uwarsu. Saboda haka sai suka mayar mata da abin wuyanta wanda Nana Khadija ce ta saya mata ita, shi ta shigar da ita ɗakin mijinta. Suka mayar mata da abin wuyanta sai suka saki. Sai annabi ya masa sharaɗi, ce to amma zan maka sharaɗi, za a sake ka, sharaɗi na zaka dawo min, zaka turo min yata. Ka yarda? Ce ya yarda. To shine da ya aka sake shi ya koma Maka, ya ɗauko ta sai da ya kata Madina ya danka ta gurin mahaifinta ya koma. Wannan abu ya yi wa annabi daɗi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yake yabansa, yake cewa ya mun alkawari kuma ya cika. Wannan yana daga cikin abin da Larabawa har a jahiliya suka siffanta da shi, cika alkawari. Mutum yana jin wato kaskanci ne a ce ya alkawari ya kasa cika, ko duk jahilcinsa duk kuma kafircinsa, shi kaskanci ne a ce shi ya ɗau alkawari a matsayinsa wai ya kasa cikawa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya mun alkawari kuma ya cika mu. To lokacin da ta dawo haka ta zauna ba ta sake yin wani aure ba har sai da ya musulunta, ya taho wajen sama da shekara da aurensu wajen shekara 18 sannan ya musulunta. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida ta a hannunsa ba tare da an sake wani aure ba, ba tare da sadaki ba, ba sadaki ba kuma ɗaurin aure. Wato wancan auren su na farko shikenan ya zama na ya abin nan ɗinsa. Yarta ce Umama, in gunana Umama bintu Abil As, yarta ce wanda Sayyidina Ali ya aura bayan wafatin Sayyidatuna Fatima. Da Sayyidina Ali ya auri yar annabi, ya auri jikar annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin hujjar da malamai suka ce, da waɗannan malamai suka ce su haka komin daɗewa in dai ba ta yi aure ba to in ya musulunta za a iya mai da su, ba kuma sai an sake ɗauran aure ba. Ci kuma haka abin ya kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa jin cewa wani ya musulunta ba bayan matarsa ta musulunta an sake ɗaurin aure ba. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa wasu matan sun riga su musulunta, wasu mazan su riga musulunta. Ba a taɓa jin asira a ce maka ai a rana kaza aka mayar da auren wane da wane da ya musulunta bayansa. Ba lokaci ɗaya duk suka musulunta ba, wani macen ta musulunta, wani mijin ya musulunta. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana barin su cigaba da zaman auren su komin daɗewa. Saboda haka hukuncin yadda yake a wannan ƙauli, wanda kuma shi yafi ƙarfi, shine idan har ta gama iddata tana da zaɓi, in ta ga za ta yi aure to tana damar ta yi aure. Shikenan in ya musulunta daga baya ta yi aure, shikenan kaga ba zai je ce wani ya masa da matarsa ba. Kamar ya mutu ne ya dawo, wanda ya mutu ya dawo kaga ba zai zo ce a bashi matarsa ba, matarsa ta riga ta aure, ta yi aure. Saboda haka ba maganar a da masa da ita. Amma idan har bata yi aure ba, tana nan, ya musulunta ya same ta bata yi aure ba, to shikenan tana nan sai ta ci gaba zama a matarsa. Wadda ita ce magana da tafi ƙarfi. Abdulrazak a cikin Musannaf da Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla sun fitar da ruwaya daga Abdullahi ibn Yazid Al-Khatmi, yake cewa wata mata daga cikin mutanen Hira abin nan ta musulunta, amma mijinta bai musulunta ba. To shikenan sai ya rubuta wa Umar dan Khattab, yana khalifa. Sai Umar dan Khattab sai ya rubuta musu cewa an khayyiruha fa in sha'at faraqathu wa in sha'at qarrat indahu. Ku ba ta zabi, Idan ta ga dama ta rabu da shi, idan ta ga dama ta zauna tare da shi. Wannan ruwaya wasu sun ɗauke ta a yanzu, kamar Yusuf ibn Abdullahi ibn Yusuf al-Judayya, yana da wani littafi Islamu Ahad Zaujai, ya ɗauki wannan ruwayar a matsayin cewa mutumin da ya musulunta, matarsa ta musulunta, shi ba musulunta ba, za su yi ci gaba da zama, saboda an ce ya ce khayruha fa in sha'at faraqat wa in sha'at qarrat indahu. Wanda ya kamata ya ɗauki wannan takhyirin cewa ana nufin a bata zaɓi ne, in ta ga dama ta je ta yi aurenta bayan ta gama inda, in ta ga dama ta jira shi. Shine abin da ake nufi, shine abin da kuma sauran malamai suka ambata. Amma ba wai ana nufin cewa shikenan in ta ga dama ta ci gaba da zama a ƙarƙashin sa bayan gashi Allah yana cewa la tumsiku bi isamil kawafir ba. Haka nan akwai ruwayar Al-Hasan al-Basri, shi ma wata nasraniya ce, wata nasariya ce ta musulunta, da tana auren wani nasari, sai suka zo za su ƙwace ta, farahalu ila Umar fa khayyaraha. Umar sai ba ta zaɓi, zaki zauna da mijinki, zaki jira mijinki ko zaki rabu da shi? Haka za ta iya jiran shi, in Allah ya zai musulunta ya musulunta. Saboda haka wannan shine abin da yake hukunci, kuma wannan shine abin da Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yayi dogon magana a kansa. Haka nan Ash-Shawkani ya nakalto maganganu Ibn Qayyim a cikin littafin Sirr al-Awtar. Da wanda zamu dakata, abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.